Kun ga mun turo kuɗi wanda ke ɗauke da hoton shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To yana ɗaya daga cikin abin da za mu mai da hankali a kansa da kuma ƙara ma 'yan uwa haske. Wasu na ta cewa su ne kuɗin da Bazoum ke cewa za a yi, za a Nijar za ta yi kuɗi nata na bai ɗaya, za ta yanke alaƙa da sefa, kaza kaza. Kowa dai na ta ra'ayi, na ta ba da ra'ayin bakin shi. Wasu na cewa kuɗin ne, har ma an fara bugo kuɗin. To idan an biyo mu cikin shirin duka za a ji abubuwan da ke da kwai da abubuwan da ya kumsa. Na farko dai bari mu shiga cikin shirin. Yau filin yau ranar samedi, kowace ranar samedi a tahiyar tsarin Group na Tusfulio Niger akan kaddamar tarihi abin da shahi ƙasa da al'ummar ƙasa. Yau tarihin namu zai karkata akala ne akan cikin kudirin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum na san Nijar ta haita daga harkar sefa wadda take tun lokacin mulkin mallaka. Ya zamanto Nijar ba ta da wata alaka ko ɗaya ta harkar kuɗi tsakaninta da ƙasar Horanshi. Na farko kenan. Na biyu, to wai mutane da ake suke ta cewa kuɗin ne har an bugo, haka nan ne? Ba haka nan ba ne lala. Wannan montage ne aka yi, montage ne aka yi, aka sanya, an yi shi ne domin kai saƙo ga mutane. Ana magana kuɗi sai aka ɗan yi montage kuma aka sa hoton shi shugaban ƙasa bisa kuɗin. Wannan dessin ne, montage ne aka yi, baya kuɗin ba ne. Kuma ba a fara zancen hiddo samfarin kuɗin ba, ko a ce ga kalar kuɗin, ga hoton da ke da kwai cikin sabon kuɗin, ko ga yadda za a yi, wannan duk ba a hiddo ba. Da bakin ku ai kun ji shugaban ƙasa ya ce nan da shekara ɗaya ko shekara ɗaya da wani abu yake son a fara zancen fiddo sabon kuɗin, a fara zancen tsara yadda ya kamata a tsara hiddo sabon kuɗin, kannan kuma na yadda za a tuntuɓa sauran ƙasashe na UEMOA, na ƙasashen Afirka ta Yamma. Kun san na farko, na biyu, kun san na uku, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shi ne mai huƙar yanka, shi ke ɗauke da shugabancin shugaban ƙasashen yammacin Afirka masu magana da harshen Faransanci, UEMOA. Shi ne shugaban ƙungiyar gabaki ɗaya, shi ke da huƙa, shi ke da nama. Kenan zai jagoranci ƙasashen nan ya zamanto an hita daga horon shi, kuɗaɗen horon shi, an ƙirƙira kuɗaɗe namu na ƙashin kanmu. Kuma cikin wagga mandat tashi shekara 3 ga da suka rage mai yake sanya aiwatar da wannan tsarin. Kenan kun gani yana da dama babba. Shi ne mai huƙar yanka, shi ke da huƙa, shi ke da nama. Shugabancin ƙasashen yammacin Afirka masu magana da harshen Faransanci, UEMOA, ma'ana ƙasashe masu kashe sefa, shine shugabansu gaba ɗaya. Kenan zai jagoranci wa'annan ƙasashe domin ya zamanto an hita daga, an raba gari da Faranshi ta harkar kuɗi, babu wani dillanci, babu wata alaƙa ko ɗaya tsakanin Nijar da Faranshi ko tsakanin wa'annan ƙasashe bisa abin da ya shahi ɓangaren abin da ya shahi kuɗi. Sannan kuma zan ƙara tuni dangance da kamar fotunan da ke yawo, kamar da na turo su ga sunan, wanda an manna foton shugaban ƙasa. Muna ƙara jaddada muku cewa ba kuɗin ba ne. Mutane da dama na ga ana ta yawo da su da odo da menene, har an ware bugu kuɗin kaza kaza, ba gaskiya ba ne. Wannan montage ne, montage ne aka yi, montage ne aka yi, ba lalle ba haka nan ba ne. Muna fatan ana ganewa.
Bayani akan wayannan bayani da shugaban ƙasa yi Bazoum Muhammad, gaskiya kuma ya faranta ma 'yan ƙasa rayuwa sosai tsakanin 'yan adawa da 'yan majority. Wannan furci da shugaban ƙasa yi, kowa da kowa ya mashi daɗi. Ya ce insha Allah nan da 'yan shekaru kalilan, 1 zuwa 2, za a yanke wannan alaƙa da ta yi saura kaɗan da ita da Faransa, da mu da Faransa. To nan gaskiya abin kowa ya abin ya ma daɗi, tun da ka san Faransa wayannan kuɗi na CEDEAO ta san kore ta nan ciki kane kane saboda intérêt gare su. Lalle Faransa da intérêt sosai mai yawa cikin wayannan kuɗi, shi yasa ba ta yarda ta Ta saka ma wannan Afirka waɗannan kuɗi, ta saka musu kuɗin su can daban. Amma mu ma 'yan ƙasa sai mun haɗa da addu'a fa, ta bakin an Alhaji Sani Atiya. Lalle mu ma 'yan ƙasa ce muku, wallahi sai mun ta tsaye mun haɗa da addu'a. Allah ya kama mu shiga gabanin, Allah ya kama musu. Amma mu ma sai mun tashi da addu'a insha Allah.
Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Le Hérisson, wacce ta ruwaito cewa shugaban ƙasa ya yi watsi da takardun wasu mutanen da aka gabatar masa don shigar da su a sabuwar gwamnatin da yake shirin kafawa. Abin da ke nufin a nan gaba ba shugabannin jam'iyyun ƙawance masu rinjaye ne ke da maganar ƙarshe ba wajen naɗe-naɗen ministoci. Ba wai saboda shugaban jam'iyya ya zaɓe ka kawai za a baka mukamin minista ba. Jaridar ta ce wasu majiyoyi masu ƙarfi sun ayyana cewa a wannan karan shugaban ƙasa ya ginda sharuɗan da ya kafe a kansu. A saboda haka ne ya yi watsi da takardun wasu da aka kai masa a kan buƙatar shigar da su cikin sabuwar gwamnati. Daga yanzu samun mukamin minista a gwamnatin shugaba Bazoum sai wanda ya san makamar aiki da sanin ya kamata. Jaridar Murya ta ce jam'iyyar Moden Lumana ta cika shekaru 14 da kafuwa. Daga cika da batsewa, jam'iyyar ta kama hanyar watsewa. 12 ga watan Mayun 2009 zuwa 12 ga watan Mayun 2023, shekaru 14 kenan da Hama Amadu da wasu 'yan koransa suka kafa Moden Lumana bayan da aka kore su daga jam'iyyar MNSD Nasara ta Baba Tanja, wanda tun daga wancan lokaci kawo yau shugaban majalisar dokokin ƙasa mai ci Sani Umaru ke shugabanta. Jaridar ta ce a yau Moden Lumana ta shiga mawuyacin hali, wanda kuma ke nuna alamun ta kama hanyar durƙushewa. Jam'iyyar mai alamar doki mai fuka-fukai, wacce a wani lokacin baya ke matsayin ta biyu a sahun jam'iyyun siyasar ƙasar nan, a yau sunan ne kawai. Jaridar Le Courrier na cewa lauyoyin Isuhu sun fara yunkurin mai da martani a dambarwar da ke da nasaba da badakalar Uranium Gate. Shin so ake a ɗora alhakin faruwar komai a wuyan Hassoumi Massaoudou ne? Kwanaki 3 kenan wata takardar ƙarar lauyoyin da ke kare tsohon shugaban Nijar tana yawo a kafafen sada zumunta a matsayin amsa ga labarin da jaridar Africa Intelligence ta ruwaito game da wani binciken da Amurkawa suka gudanar kan badakalar Uranium Gate. To amma yunkurin waɗannan lauyoyi ya ƙara jan hankulan jama'a su ɗauki harkar da mahimmanci, lamarin da ke barazanar hamzarta zakulo bayanan da suka shafi wannan batu, wanda kuma ka iya zama wata damar da jaridar da ta ruwaito labarin za ta ƙara zurfafa bincike da zai bankaɗo wasu bayanan da kawo yanzu jama'a ba ta da masaniya a kansu. Jaridar ta ce takardar da lauyoyin Isuhu suka fitar ba ta wanke kowa ba daga abin da ake zargin an aikata a wannan haraka ta Uranium Gate. Hatta shi kansa Isuhun bai fita daga wannan zargi ba, a yayin da mashara'antar Amurka ke can tana gudanar da bincikenta hankali kwance da nufin gano gaskiyar lamari. A yau 'yan Nijar sun kasa kunnuwa cikin zumuɗi, suna jiran jin abubuwan da kotunan Faransa da na Amurka za su ce kan binciken da suke gudanarwa, ba kuma wanda ya isa ya hana su. Jaridar L'Enquêteur ta ce gyaran fuskar da aka yi wa Majalisar Shari'a ta ƙasa, wato Conseil Supérieur de la Magistrature, ya rufe ƙofa wa hukumar HALCIA da CNDH da SNECS. Dama dai kundin tsarin mulkin ƙasa a ayarsa ta 116 Da ayarsa ta 118 ya fayyace cewa ɓangaren shari'a da na majalisa da ɓangaren zartarwa kowa zaman kansa yake. Abin nufi, ba wanda ke da 'yancin yi wa alƙalin shari'a katsalandan akan aikinsa. Doka kawai ya kamata su yi wa biyayya. Sai dai wannan 'yanci abu ne mai wuyar samu a ƙasarmu. Jaridar ta ce hakan ne ya sa ƙungiyar alƙalai ta Saman ta bayyana cewa da HALCIA da CNDH da SNECS da ƙungiyar lauyoyi Barreau des Avocats ba su da wuri a Majalisar Shari'a ta ƙasa CSM, ko da kuwa na zama 'yan kallo ne. Jaridar Niger Inter ta ce jami'an tsaro sun kama mutane 1,397 da wasu 'yan ta'adda 13 da suka tuba a gabar kogin Komadugu lokacin da suke ƙoƙarin tserewa faɗan da ɓangarorin 'yan ta'adda ke gwabzawa a dajin Sambisa da ke matsayin babbar malabar waɗannan tsageru. Ɗanbin iyalansu ne ke ta faman shigowa Nijar da nufin samun mafaka a tsibiran tafkin Chadi. Sai dai jami'an tsaronmu sun dage haikan don daƙile wannan yunkuri da ke barazana ga zaman lafiyar al'umma. Dare da rana askarawan Nijar ke sintiri a kan iyakar Nijar da Najeriya ta ɓangaren Difa. Jere ta ce kawo yau mutane akalla 1,397 ne aka kama a gabar kogin na Komadugu, waɗanda kuma aka damƙa su a hannun hukumomin Najeriya. Wannan wata gagarumar nasara ce a yaƙin da ƙasarmu ke kafsawa da 'yan ta'adda. Domin idan da waɗannan mutane sun yi sa'ar kafa sansani a jihar Diffa, to kam da ba ƙaramar matsala za a fuskanta a wannan yanki ba. Lamarin da ka iya zama babbar matsalar tsaro a Nijar. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce sabon samfarin tufafi mai sunan Macron da Mena Nijar ke buga wasa da shi ya zo wa ƙungiyar da alheri. Ba Macron shugaban Faransa ake magana a kai ba, a'a. Idan ba a manta ba, a ranar 20 ga watan Juin 2022, hukumar ƙwallon ƙafa ta Fenifoot ta ƙulla yarjejeniya da kamfanin Macron a matsayin wanda zai rinka samarwa ƙungiyar Mena tufafi. Tun daga wancan lokaci kawo yau 'yan wasan Mena ke ta samun nasarori a manyan wasannin nahiyar Afirka. Misalin yadda zakarin na Haruna Dulla suka taka rawa sosai a gasar cin kofin Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 23 da aka buga a ƙasar Algeria. Jaridar ta ce ko baya ga wannan, Mena ta kece reni sosai a fafatawarta da manyan ƙungiyoyi. Wataƙila lura da hakan ne ya sa wani ɗan Nijar mazaunin Togo ya shiga ɗinka rigunan ƙungiyar Mena Nijar tare da amfani da tambarin Macron a sace. Dalili kenan kamfanin ya gargaɗi wannan ɗan taliki ya dakatar da wannan wula-wula. Kuma a ɗaya gefe, kamfanin na Macron ya sanar da ma'aikatar Duwan a game da wannan al'amari na satar fasaha.